Ana gudanar da bikin Uhola na ƙasar Zuru ne a duk shekara a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, kuma tuni aka sanya bikin na Uhola a cikin bukukuwan hukumar kula da al'adu da adana kayayyakin tarihi na ƙasa. Ana kuma yin bikin ne bayan an samu nasarar cire amfanin gona da nufin bunƙasa al'adun mutanen Zuru da kuma yauƙaƙa haɗin kai da bunƙasa tattalin arzikin yankin, tare da yin kaɗe-kaɗe da raye-raye daga al'adun ƙasar daban-daban da suke nuna irin kyawawan al'adunsu na gargajiya. Da yake jawabi a lokacin bikin, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Umar Abubakar Tafida, ya ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafawa masarautu domin adana al'adun jihar da kuma da suka gada iyaye da kakanni.
Uhola Festival, significant event that celebrates the rich cultural heritage.
Al'ummar Zuru mazauna jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, ba a bar su a baya ba wajen kasancewa a bikin na Uhola, waɗanda ƙoƙarinsu ya tabbatar da yadda suka yi riƙo da al'adunsu a matsayinsu na Dakkarawa. Da yake jawabi a lokacin bikin, wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, ya yaba wa tawagar bisa ƙoƙarin da suka yi, yana mai bayyana cewa wannan ya ƙara ba su dama a ci gaba da koya wa 'ya'yansu irin kyawawan al'adunsu da ma shirya bikin Uhola na Kaduna yadda ya kamata.
Mu tawaganmu ba abin da za mu yi ce musu sai dai mu ce mun gode, saboda duk da cewa ba a gida suke ba, muna zama a can Kaduna, a can waje, amma yawancin abubuwan da muke yi a nan, ko mutanen da suka zo na gida ba za su nuna mana komai ba. Alhamdulillah, ba su ba mu kunya ba, sun yi abin da muke tunani za su yi, kuma Allah ya taimake su, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Tun da farko a jawabin sa, mai martaba Sarkin Zuru Manjo Janar Muhammad Sani Sami mai ritaya ya bayyana cewa Allah ya albarkaci masarautar Zuru da al'adu kala-kala da albarkatun ƙasa, inda ya buƙaci ɗaukacin mahalarta bikin su ziyarci wuraren tarihi na Zuru domin kai labari zuwa garuruwansu da ke nuna irin kyawawan al'adun mutanen Zuru.
I assure you that this festival is not merely a celebration. It is a powerful demonstration of the rich cultural heritage and the agricultural prowess of the entire people of Zuru Emirate.
Shugaban taron kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda Sanata Tijjani Kaura ya wakilce shi, da shugaban kwamitin shirya bikin kuma tsohon shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya Janar Ishaya Bamaiyi mai ritaya, sun bayyana farin cikin su ga ɗaukacin mahalarta taron bisa kasancewa a bikin Uhola.
This is an expression of the friendship and fraternity that exists between the Zamfara people and the Dakarkari people. I hope this will continue to grow and grow and grow so that the two peoples will develop.
We cannot continue to host the festival in a small stadium that limits the scale of our celebrations.
Wasu daga cikin bukukuwan da aka yi a bikin sun haɗa da raye-raye da kaɗe-kaɗen gargajiya da dai sauransu.
Ƙarshen rahoton kenan.